Abokan aikinmu, kamar yadda na sha faɗi cewa in ana dimokuraɗiyya, civilized dimokuraɗiyya, wato dimokuraɗiyya mai tsafta, to ginshiƙanta su ne jam'iyyun siyasa, hukumar zaɓe, jami'an tsaro, sai 'yan jarida. 'Yan jarida, kun hi kowa muhimmanci a dimokuraɗiyya. Ku ke ɓatawa, ku ke gyarawa, ku ke ƙaryatawa, ku ke gaskatawa. Don haka kullum a PDP mun ɗauka cewa ku abokan aiki ne, ko muna godiya gare ku. Kamar yadda kuka sani, kotun sauraren ƙararrakin zaɓe na ƙasa da kuma ta Katsina sun yanke hukunci wanda ba shi 'yan Najeriya da ni da ku da su muka yi tsammani ba. Mun yi imani cewa an yanke hukuncin da babu gaskiya a cikin shi. Tsakani da Allah, za mu bugi gaban mu ce abunda INEC ta yi lokacin zaɓe shi ne abun da kotunan nan suka yi lokacin yanke hukunci. In an tuna, lokacin da za a yi zaɓuɓɓuka, Profesa Mahmud Yakubu, chairman na hukumar zaɓe, ya nemi a ba shi kuɗin masu biyan haraji na Najeriya biliyan 350. Biliyan 350 zai sawo na'urorin da za su hana magudin zaɓe, kuma daga inda aka yi zaɓe daga nan za a yi transmitting sakamakon a zuwa server ɗinsu ta Abuja. Ga tsarin mulkin ƙasa, ba a iya ba da wannan kuɗin sai an kai National Assembly ta yi approving. Da aka kai wannan buƙata ya tashi, duka duka 'yan majalisar nan babu mutum ɗaya wanda ya ɗaga hannu ya ce bai da wannan ba. Aka ɗauki kuɗin nan aka ba Mahmud Yakubu, ya je sau na'urorin nan, aka kawo su Najeriya, aka yi testing na suka yi, aka ce lallai su za a aiki. Dukkan wanda yake ɗan adawa, abun da ya ɗauka cewa za a aiki da wannan abubuwa, za a yi gaskiya. Muka zama relaxed, muka ɗauka cewa gaskiya za a yi. Sai ran zaɓe sai muka gane cewa ba abun da Mahmud Yakubu da hukumar zaɓe ke nufi kenan ba. To irin wannan abun da Mahmud Yakubu yi shi ne exactly abun da wannan tribunal ta sauraron sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ta yi. Domin Justice Tsammani ya haɗe ma 'yan Najeriya cewa wannan kotun tashi ba irin sauran ba ce, don wannan ba za ta yi amfani da abin da ake ce ma judicial technicalities ba. A'a, za ta yi amfani da abin da ake ce ma judicial facts, kuru-kuru, gaskiya da gaskiya. Da aka zo yanke hukunci, sai muka ga cewa babu komai in ban da yaudara. Domin ba ma an yanke hukuncin akan technicalities ba, a'a, an yanke hukuncin akan son zuciya. Ba za mu ce an anshi kuɗi ba don ba mu da hujja. Amma dai ina so in tabbatar wa mutane cewa abun da Muhammadu Yakubu ya yi da 'yan Najeriya shine abun da His Lordship Justice Tsammani ya yi. Babu shakka Sai da aka yi awa 12 da rabi ana turanci, turancin mutum biyar su kaɗai, awa 12 da rabi. Amma daga fara korar ƙarar a jam'iyyar farko, mun tabbatar cewa ta aka nufa. Abin da lauyoyinmu suka yi, duk abin da suke iya badawa na proof sun bada, amma da yake ba shi ake so ba, komi an watsar da shi. Saboda komi ba abin da muka faɗi wanda yake gaskiya, har certificate ɗin Tinubu, har kuɗin da aka ce an abin da an yi ya biya a America, har dual citizenship nashi na Gini duka. In fact, sai aka setting precedence yanzu, aka ce maganar certificate na ɗan takara is pre-election matter, saboda an soke wannan. Amma abin mamaki, da aka zo Katsina, sai kasance mu 'yan takarar 'yan majalisar mu wa'anda har ma da su an rantsar da su suna majalisa, an soke biyu akan takarda. Kun ga abin da appeal court ta faɗi shike daidai da ba daidai yake ba a wurin tribunal inda aka kawo a Katsina. Abu na biyu, waɗansu mutanenmu an soke su saboda ba a yi zaɓe ba a wasu rumfuna. Amma a tuna cewa kafin a yi zaɓen nan, sai da aka zauna da IPAC, ita ce ƙungiya ta jam'iyyun siyasa, da INEC da 'yan takara, aka yanke hukunci cewa waɗannan wuraren security first, sai kana raye kake yin zaɓe. To zaɓe bai yiwuwa a wannan wuraren. Har ita INEC, hukumar zaɓe, ta cika wani form da ake ce ma incident form, kowa ya sa hannu. Amma su 'yan tribunal ɗin suka zo na Katsina, wanda I think kila wasu daga, ba san daga inda suka fito ba ne, wanda kila wanda ya fito daga Creeks ba zai iya shiga Illela ba, bai ma san me Illela ba, amma sai zauna Katsina yanke hukunci based on abin da aka bashi labari ko kuma based on abin da yake ji ya dace ya yi, ba abin doka ta ce ba. Saboda haka waɗannan abubuwan su tada mana hankali, muka ga cewa bai kamata mu yi shiru ba, mu zo mu gaya ma duniya cewa kowa ya san abin da aka yi lokacin zaɓe. Dukkan ku 'yan jarida, kamar yadda ce ku ke faɗi mu ji, kun san cewa an yi amfani da kuɗi, an yi amfani da taliya, an yi amfani da atamfa, kai ban ma san kuma ma an yi. Sa'an nan aka zo aka kira ma'aikata. Ina yan Kankara? Tina, over to you. Mun ga abin da ya faru Kankara, cewa aka yi duk wanda ya kuskura bai zaɓi, in ma ka je a zaɓe sai ka dangwala hagu daga haka, in kana so ka a kore ka, ka a kore ka. Sa'an nan ya kasance da hakimai dagatai su ma an ce idan mutum ya kuskura aka faɗa ruwan shi, to bakin rawanin shi. Duk mun san an yi wannan, amma bai damu ba inda a ce an yi zaɓen yadda ya kamata a yi shi. To sai aka ce a'a, waɗannan abun an wuce su, an soke zaɓukan mu sai an sake. To muna so mu sanar da mutane cewa tsakani da Allah ba za mu iya ɗauka cewa wannan abun zai yiwu, domin muna da hujja ta cewa sai da INEC ta rubuta takarda ta cika forms duk wanda ake wanda duk inda aka yi, to wannan abun zai amfani da shi. Mutumin da ke Akwa Ibom in ya zo nan wurin ya ce yanke muku hukunci akan abun da kuka yi a Safana, Dandire, Ruma, I think kamar we are putting the cart before the horse or we are shooting our legs in the foot. So abin da muke ƙoƙari mu faɗi a nan shine duk abubuwan da aka ce an yi, kwamacala muka ɗauke shi. In fact, mun ɗauka cewa an zanna an yi ma mutane political drama, wasan kwaikwayo wanda ko ya burge ko ya burge ba, to an yi wasan kwaikwayo in the political judicial arena. Amma as far as concerned, Mun rejecting wannan. Kamar yadda na faɗi, as law abiding citizens, we are compelled to agree, but we are not compelled to accept. Ba mu yi da wannan sakamakon zaɓe ba, kuma muna nan muna studying sakamakon zaɓenmu na sanatoci. Za mu je za mu bi kadin shi. Su wannan na House of Reps, dukkan su guda hudu, za mu ɗaga ƙara. Muna nan muna shiri, za mu ɗaga ƙara, kuma insha Allahu za mu anshi kujerunmu inda ya shari'a na aiki. Muna muku godiya, kuma muna tabbatar muku cewa kullum haɗin kan mu gare ku yake, domin kuna ba mu haɗin kai. Ba na son in ce ku yan PDP ne, amma ina tabbatar muku cewa ga irin abubuwan da kuke mana, to in ma akwai APC, in su ba su iya gwadawa. In akwai ɗan APC, ba zai iya gwada APC yake ba. Shi ko ɗan PDP, saboda gaske yake yi, ko gaban Asiwaju Bola Tinubu zai huɗu cewa shi PDP shi ke. Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da basira, kuma Allah ya sa wannan matakan da muka ɗauka su ne matakan da za mu a kujerunmu ko mu sustain democracy a Najeriya, insha Allah.